To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin wanda ke kawo muku wato tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci domin su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Hakanan shiri na Siyasar Mu a Yau yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a gida Najeriya, abin da ya shafi tsaro, siyasa, tattalin arziki da dai sauransu. Inda mukan gayyato masana daban-daban wanda suka haɗar da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum da dai sauransu domin tattaunawa da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ba kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Kabir wato a Kukan Daka, wanda za mu tattauna da shi a cikin shirin. Masu kallon mu, shirin na Siyasar Mu a yau da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani.
A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko cikin shirin namu, a na mun karɓi bakoncin Honorable Kabiru wato Usman Kukan Daka, wanda yake jigon siyasa ne a jihar Gombe, kana kuma wato ya taba ma riƙe mukamin wato a shugaban ma'aikata na jihar Gombe, kana kuma wato a kwamishina ne yanzu a ma'aikatar wato tattarawa da kuma wato tsara wato kuɗaɗen ƙasar nan. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, sun gajiya sun gayo, gashi kuma ana damawa da su, kuma masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda za mu tattauna wasu muhimman batutuwa shine maudu'in namu. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barkan ka da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A honorable, bari mu waiwaya baya mu kalli makon da ya gabata. A ranar Laraba da ta gabata, shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi wani garan bawul inda ya gyaran fuska tare da sallaman wasu daga cikin ministoci. 'Yan Najeriya da yawa kafin wannan lokacin sun yi ta dakon jiran yaushe shugaban kasa zai sallami wasu daga cikin ministoci wanda suka gagara tabuka wani abun a zo a gani. Akwai wasu wato ministoci da aka sanya musu ido wanda ake har ma zanga-zanga a gudanar cewar lalle lalle ya kamata a sallami wani. To amma abun mamaki sai a ga cewar babu waɗannan. Watakila 'yan Najeriya suna ganin watakila ko don shafafu da mai ne, ko ana ganin cewar abin da ake hangowa daga can ba shi ba ne, ma'ana sun yi zage dantse wajen aiki makasa musamman ma domin sauƙi nauyin da ya rataya a wuyansu. Shin honorable, me zai iya cewa dangane da waɗannan da aka sallama da kuma wasu sababbin da aka yi a take?
To a gaskiya ba ni da abu sosai da zan ce akan wannan al'amari.
Na'am.
Domin akasari idan an baka dama ka yi bayani, ya kamata ka yi bayani akan abin da ka sani.
Na'am.
Ko abin da aka yanke shawara da kai, ko kuma kana da cikakken
ta cewa
information ko labaru akan wannan al'amari.
Na'am.
Amma lallai tunda a fagen siyasa ake, ba za a rasa abin da za a faɗa ba.
Na'am.
Kuma kamar yadda ka faɗa, waɗansu akwai wayan da ake tsammanin ya kamata a ce an sauke su, kuma sai gashi ba a sauke su ba. Ko kamar yadda ka faɗa an ce waɗansu shafafu da mai ne.
Na'am.
To ai ta siyasa kullum ai ba ka rasa shafafu da mai.
Lalle dai ka.
Kuma inda wane ya gaza, watakila akwai inda yake da ƙarfinsa a siyasance.
Kwarai.
To kaga la'alla watakila hakan ya sa a maimakon yanda 'yan ƙasa suke tsammani ya kamata a ce wane ya sauka, bai sauka ba, watakila a wajen shugaban ƙasa na da wani muhimmanci na musamman, kaga shi sa ba a saukar da shi ba.
Na'am.
Amma dai a inda aka ci gaba, misali, ba haka ake yi ba. Asali ma dai ai a ƙarƙashin gwamnatin tarayya akwai tsari ko akwai hukuma, ina kyautata zaton wanda take ƙarƙashin Hadiza Bala Usman, wadda kaban a ƙarƙashinta aka ba da haƙƙin tantance ministoci ɗin nan bisa ƙoƙarinsu.
Bala Usman. Kwarai da gaske.
To kuma ko da ka ce a tantance, duk wanda ka ba shi aiki ka ce ya yi baka aiki,
Na'am.
idan ba a ba shi kuɗi a lokacin da yake buƙata aikin ba, kaga fa za a iya samun nakasu.
Wani matsala ne. Gaskiya.
So ni ba kullum ka zargi mutum da cewa mutum ya gaza taɓuka kataɓus ba.
Na'am.
Shin abin tambaya shine abin da yake buƙata ya ci nasarar aikin an bashi? Na farko an baka minista, kana da ƙarfi na iko na siyasa ko na tsarin mulki. Na biyu, kana da ministry, akwai ma'aikata a ƙarƙashin ministry ɗin nan. To amma fa muradun da ake so a cimma ba za a samu nasarar yin su ba in ba a samu wadatattun kuɗi da kuma a sake su akan lokaci ba.
Kwarai da gaske.
To kaga in ba ka san haka ba, to ba za ka ce wani Ya gaza ba.
Kwarai da gaske.
Tsakani da Allah, bana tunanin mutum ya tashi daga jihansu, a yi nominating ɗinsa ya zama minista, ya bi ta ƙarƙashin majalisar tarayya a Tantance shi, shugaban ƙasa a ce ya yarda da shi, a ba shi aiki, a tura shi, a ce ya gaza wannan aiki.
domin tantancewa.
To in har gazawan ya yi, to ai kaga akwai matsala a yadda na farko ake nominating ɗin da kuma yadda ake tantancewa.
Tun farko ke daga tushe kenan.
Tun farko Ma kenan. In kuma ba haka ba, to sai a je ga batun maganan kuɗi, wataƙila la'alla bai samu kuɗin da yake buƙata ba. Na biyu, akwai waɗanda za su zo a ce an ba su dama, an naɗa su mukamai, amma rashin iya gudanarwa ko sarrafa jama'a da suke ƙarƙashinsa, sai kaga wannan ya kawo rashin haɗin kai, kaga an gagara cimma bukatu. To a gaskiya abubuwan abu guda biyu ne: ko shi tsarin gudanarwa na shi shugaba wadda aka nada, ko kuma rashin samun wadatattun kuɗi ko kuɗi akan lokaci. Duka waɗannan za su iya taruwa su tarnaƙe a ga cewa mutum bai yi abin da ya kamata ba. Amma a gaskiya, yadda aka yi a shugaban ƙasa, dama a tsarin mulki shi yake da 'yanci ya naɗa kuma ya sauke. Kuma ya naɗa, ya sauke, ya sake naɗawa. A sinan gaibu sai lillahi.
Dama ce da kundin tsarin mulki ta bashi.
Amma Lalle dai akwai waɗanda abun ya ba su mamaki na yaya aka yi, domin a idanun 'yan Najeriya misali suna ga cewa waɗannan suna 'yan gaba-gaba, amma da aka zo aka yi wannan girgije, da aka girgije sai zamanto waɗansu ba su dawo ba. To wannan ɗin ya ba da wa 'yan Najeriya mamaki sosai. Ya ba da 'yan Najeriya mamaki.
Kwarai da gaske. To baya ga wannan, mu kalli tattalin arziki, musamman ma turka-turkan da yake ta faruwa tsakanin kamfanin man Aliko Dangote tare da ita kamfanin mai na NNPCL, inda ha yanzu aka gagara cimma daidaito wanda farashin mai wanda ha yanzu ba a ma san ina aka dosa ba. Musamman ma watakila a iya alakanta haka da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman yaƙe-yaƙen nan da yake ta faruwa, tashi-tashin hankula da yake faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da Falasɗin, sannan kuma ƙasar Russia da ita Rasha da kuma ƙasar wato a Ukraine da dai sauransu, da kuma Lebanon, ga sunan dai ta ko ta ina. Shin Najeriya ina ta dosa a irin wannan yanayi da kuma aka jiyo shi Aliko Dangote yana mara shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da ƙudirinsa na kawo batun maganar CNG ɗin nan? Shin ya gamsuwarka da waɗannan abubuwa, musamman batun CNG din, ana iya baro man fetur a dawo CNG din gabaki da a cigaba da harkokinsa? To idan haka ne, ina makomar waɗannan matatun man na Najeriya da shi nashi Aliko Dangote?
To, a shi batun maganan harkan mai, tononsa da kasuwancinsa al'amari ne wadda yake yana da wahalan sha'ani ko yana da wahalan ganewa, sai wayanda suke ciki Za su iya sani.
za su iya sani.
Na biyu kuma, a duk abin da ka sani na rayuwar ɗan adam akwai siyasarsa. Shi kansa mayin a duniya akwai nasa siyasa. Shi sa ƙasashe masu tonon man fetur a duniya suka kafa ƙungiyarsu wadda ake kira da suna OPEC.
OPEC.
Suna da nasu wani bukatu da kare manufofinsu, musamman a ƙasashen da suke haƙan mai.
da burinsu
Akwai wayanda suna haƙan mai amma ba sa cikin OPEC. Na biyu, kamar yadda ka sani, Amerika ita ce ƙasa mafi ci gaba a duniya, sai ƙasashen da suka biyo bayanta. Kuma Amerika nan ta samu dama ta ɗora kanta akan al'ummar duniya, wadda kusan duk abin da take so shi ake yi.
Gaskiya ne.
Mai shine rayuwar Amerika ko energy. Daga zaran da wani abu ya taɓu, to fa sai ka ga matsala ya shafe su. Shi yasa kullum idanunta yana kan ya ake gudanar da tace mai da sayar da shi a kasuwannin duniya.
Ita ƙasar
Kuma tana da man da yawa ita ma. Amma duk da haka, idan ta bari, misali a ce bayin ya sama kansa daraja, a sai da shi kamar yadda ya dace, kamar yanzu yadda kake faɗi, Irin rigingimu da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Da can baya, lokacin da aka yi rigimar Iraki, ai kaga yadda mai ya hau.
Tabbas.
Ya kai sama da dala 100. Amma yanzu a nawa yake? A 70 da kaɗan yake. Ya hau ya sauka, ya hau ya sauka. Sun riƙe shi cif, sun gagara, an hana shi ya hau. Ba don komai ba sai don bukatan Amerika da ƙasashen da suka ci gaba. To a nan gida da kake faɗa batun magana NPCL da Dangote, wannan rigima ce har ila yau ta kasuwanci. Wannan kamfani ne mai zaman kansa na shi Dangote. Wannan kuma kamfani ne shi ma mai zaman kansa a yanzu na 'yan Najeriya, wadda kuma rashin gudanarwa da tafiyar da shi yadda ya kamata shi ya kawo halin da Najeriya ta samu kanta, wadda sai an tafi ƙasashe a kawo mana man fetur ɗin da za mu yi amfani da shi. Kaga ai wannan kamfani wadda yake na 'yan ƙasa ne sun cutar da 'yan Najeriya, wanda sai dai Allah dai kawai zai saka wa 'yan Najeriya. Kuma ba komai ba, sun shiga tarko da munafurci da tsare-tsare irin na Turawa. Domin duk 'yancin kai da kake ji suna ne, ba a da wani 'yancin kai. Turawa sun bi ta ko ta ina sun kange komai da komai. A mayi gurɓatacce, crude oil, abin da ake fitarwa kafin man fetur ɗin, abin yana da yawa. Abin da ake kashin abin da ake fitarwa banda fetur ɗin, akwai abubuwan da ake yin taki da shi, akwai abin da ake yin roba da shi, akwai abin da ake yin abubuwan magani da shi. Kai, abubuwa bila adadin ake yi da su da wannan kashin gurɓataccen man fetur ɗin. Bacin shi man fetur ɗin kansa, ga kwalta wadda ita ma duka ana samu daga jikin wani. Amma duka aka ɗebe wannan abun ɗin sai a kai shi ƙasar waje. Idan aka kai shi ƙasar waje aka tace shi, mai ya dawo Najeriya, muka saye shi da tsada. To ina wa'yancan sauran abubuwan da ake buƙata ɗin, ana dawowa da su?
Ba a dawo da su.
Ba a dawowa da su. To kaga wannan ciniki ne wanda ake yin sa a gaskiya a cikin duhu. Kuma ya kamata a ce 'yan majalisunmu na tarayya ya kamata a ce sun saka idanu akan kamfani, a zauna a kira 'yan ƙasa, a yi public hearing, a ji menene abin da yake faruwa, yaya ake yin abu kaza, yaya ake yin abu kaza. Akwai ƙasashen da karnan Saudi Arabia, ko ɗigon mai, ɗigo haka nan ya ɗiga kamar bakin ruwa a famfo, ɗigo haka ya ɗiga, ana monitoring ɗinsa. An ga ina ɗigon nan ya shiga, an ga ina ya fita, ina aka yi kaza, ina aka yi kaza. Yanzu man Najeriya, duk wanda ya gaya maka cewa ga irin abin da ake ɗauka, ƙarya yake maka. Ba a san me ake ɗauka ba.
Saboda yawan Saboda yawansa.
Abu ya? A'a, sabili da cin hanci da rashawa da rashin son ƙasa da rashin kishin ƙasa, ba don yawansa ba. Mun kai Amerika, mun kai Saudi Arabia yawan mai?
Ba mu kai ba.
Mun kai su Kuwait? Amma kana ga inda ake amfani da man fetur ɗin nan, kuɗaɗen su yadda ya kamata, ka duba yadda Saudi Arabia take ci gaba. Yanzu nan da shekaru kaɗan Saudi Arabia za ta dawo abun kyakkyawan misali. Ka duba su Kuwait, suka ta su wannan su Dubai, ka duba dai duka yadda ake cin gaba, domin sun samu shugabanci yadda ya dace, kuma ana amfani da kuɗin man fetur ɗinsu yadda ya kamata. Amma mu kaga dai yanzu gashi nan, abin da da ka gan shi ma yake aiki, abubuwan da aka yi daga 1900, musamman daga 70 zuwa 99, 1999, abubuwan da ma misali da suke yi wa Najeriya aiki, yanzu ina suke?
Duk sun mutu.
Duka sun mutu. A na dalili?
Gaskiya ne.
Man kafewa yi, daina sayarwa aka yi, me ya faru? To kaga ai akwai matsaloli a ƙasar nan jingim. To sabili da haka batun maganan harkar mai ko rigima tsakanin NPCL Da Dangote ba karewa za ta yi ba a yanzu.
Dangote.
Shi ya zo yana neman gindin zama, su kuma suna ture shi. Amma a wannan abu da yake faruwa wadda ba a tsaya an yi tukan hanci ba, yana aika mummunan alamu ko signal wa mutane masu zuba jari. Idan ɗan ƙasa wadda ke da cikakken iko a ƙasarsa zai zo ya yi kishin ƙasarsa, ya zuba maƙudan kuɗi, ya yi wannan kamfani, sannan kuma ake so a maida kamfanin abin banza, ake so a maida shi kango kamar yadda aka maida refinery na Port Harcourt, kawai aka yi da wari a sauran other refineries. Kana gani ma gashi mai irin na Kolmani wanda aka samu a jihar Gombe da Bauchi, man nan yana da yawa, an yi watsi da shi, ba da yake ba da ma ya sa hankalinsa a kai. Kogi shi ma akwai wannan mayi, gashi nan dai. Maimakon mu zo mu yi tattara waɗannan abubuwan a gurguje a gurguje, mu yi amfani da su kafin lokacin da amfani da man fetur ɗin zai ragu, domin ba zai yiwu kaf a duniya a ce an daina amfani da man fetur domin an kawo CNG ba. To kuma yanzu CNG da kake magana, shi wannan gas, Najeriya ita ce na tara a duniya a ƙarfin iskan gas ɗin nan. Najeriya ita ne na tara a duniya. To yanzu da ake cewa a yi amfani da shi, abu ne mai kyau, tunda yanzu man fetur ya yi tsada, mutane da dama sun daina hawa abin hawa, mutane da dama sun daina tafiya. Wannan abu ya shafi tattalin arzikin 'yan Najeriya fiye da tunanin kowa. Duk wani maganganu da za a yi na cewa kaza kaza, kawai zance ne kawai, domin ba a zauna an ƙididdige irin hasara da aka yi ba. Inda za a zauna a yi, za a gada cewa asarar da aka yi tafi ribar da aka ci. To amma da yake ƙasa ne na abin da aka ga dama ake yi, kuma mu kullum shi ɗan Najeriya ko ɗan Afirka hankalinsa kullum a wajen Turawa yake. Tun da aka yi mana mulkin mallakar nan, har yanzu mun gagara mu sakace daga cikin ƙwaƙwalwarmu, mu cire Bature a cikin ƙwaƙwalwarmu. Har gobe Baturen ya tafi kuma binsa muke yi. Kana gani duk wanda ya zo takarar ƙasa, shugaban ƙasa a Najeriya, sai ya tafi ya ja magana da Turawa. Kullum idan aka samu shugabancin, kullum a yawo ake ana tafiya wajen Turawa. Shin kan Baturen nan menene abin da ya raba ka da shi? Ai ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, mutum ne irinka. Me ya bambanta ka da shi? Yana da kishin ƙasansa, yana yin abin da ya dace wa ƙasarsa. Mu kuma ba mu da kishin ƙasarmu, ba ma yin abin da ya dace. Shi ne bambanci. Amma yau inda za mu dukufa mu tsaya mu ce sai mun ceto ƙasar nan, wallahi Najeriya sai ta zamanto ɗaya daga manya-manyan ƙasashe a cikin duniya, domin babu ƙasar da Allah ya mata albarkan mutane masu ilimi, masu zurfin tunani. Ba ƙasar da Allah ya mata albarka irin ƙasar Najeriya. Duk abin da ake noma za ka noma shi a Najeriya. Allah ya ba mu yanayi mai kyau.
Na'am. To ba ga wannan, honorable, mu ƙara duba a ɓangaren da tattalin arziki, mu ƙara duba taɓarɓare wutar lantarki, musamman ma da ya jefa 'yan Najeriya cikin matsala, wanda ya kassara ƙananan masana'antu da wasu sana'o'i da ake ta yi, musamman ma a arewacin Najeriya. Me za ka yi cewa dangane da samun, duk da ma dai na ga majalisa ita ma a kusan ta fusata dangane da batun maganar lalace wutar lantarki da yake faruwa akai-akai?
To, a abin da yake wannan shi wuta da yake lalacewa akai-akai, abin tambaya ma, abin da za a tambaya, mai yasa a arewa kawai? Akwai abubuwa da dama wanda za su kawo lalacewan wannan al'amari. Misali, cin hanci da rashawa. Idan gwamnatocin da suka gabata sun ba da kuɗi, misali a yi gyare-gyare ko a sayi abubuwan da ya kamata a saya, wayanda aka ba su kuɗin nan, to su fa lafiya lafiya, sun samu abin da za su taimaki kansu. Ko ba komai, ai akwai minista wanda ya bar kan gado a gwamnatin Buhari, ɗan arewa ne. An ba da kuɗi misali a aikin wutan Mambila, yanzu kana gani yana gaban EFCC. Don Allah, misali, wannan ba abin kunya ba ne? Kuma ina zaton ma wancan minista, ina zaton ma dam ɗin Mambilan ma a jihansa ne. Bai yi kishin jiharsa ba, bai yi kishin ƙasarsa ba, bai yi kishin yankinsa ba.
Yayi. Lalle dai.
Misali.
Sai ya gaban kansa.
Sai gaban kansa. Idan ka ci da tsari irin namu na cin hanci da rashawa ko na son kai, wataƙila abin da ke faruwa nake tabbayar ka, me yasa a arewa ba a wasu ɓangaren Najeriya ba? Kaga in ka ga dama za ka iya cewa wataƙila wani shiryayyen tsari ne na a ci gaba da kassara arewa. Amma ba wa ina ce lallai hakan ya zama haka ba.
Zargi ne.
Zargi ne. Amma in lalacewa ne, me yasa ɓangare guda ɗaya kuma abu ya yawaita? To amma duka wayannan abubuwa ya zamanto mana izina ko abun buɗe idanu. Ai yanzu a tsarin mulkin Najeriya da aka yi masa kwaskwarima, kowane state ko kowane yanki ko kowane ɗan kasuwa yanzu za ka iya yin wutar lantarki naka. Haka kuma za ka iya yin hanyar jirgin ƙasa naka. Da duka waɗannan iko ne a ƙarƙashin gwamnatin tarayya kaɗai. Shi sa kaga Lagos ta yi nata hanyar jirgin ƙasa. Port ma suna yi, na san ya tsaya. To da wannan dama yanzu ba kuka ne ya kamata mu tsaya ko ana son arewa ko ba a son arewa ba. Shugabanninmu na arewan su tsaya su mai da hankalinsu a kan yaya za a ci riban wannan gyara da aka yi wa tsarin mulkin Najeriya. Yanzu haka abin sha'awa a irin abin da nake giya yanzu hakan nan, gwamnonin arewa da sarakuna da sauran masu ruwa da tsaki yanzu hakan nan suna mitin a Kaduna a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Ana tattaunawa a kan batun magana abin da ya shafi wutan da tsaro da sauran abubuwa da ya shafi makoman yankin. To irin wannan shugabanci ba a ce an rasa shi can baya ba, ana yin wannan mitin din, amma abin da muke kira kada mitin ya zamanto wajen sharholiya.
Ko wajen shan shayi.
Gwamnoninmu na arewa ya kamata su ɗauki talakawan arewa da muhimmanci da mutunci. Duk abin da mutum ya zama a ƙarƙashin demokradiyya, in dai dangwala maka zaɓe aka yi, ai mai gidanka talakan nan da ka rena shi ne mai gidanka, because in ba a yi zaɓen ba, ba za ka zama abin da za ka zama. So kullum da bazan talaka ake rawa. In kuma an samu mulkin sai a manta da talaka. Yanzu duk ukubar da ake sha na rashin wutan ya shafe su ne?
Bai shafe su ba.
Ai ba su san ma ana rashin wutan ba. Kai kake irgawa cewa yau kwana 8, kwanakin baya can an yi wajen wata 1 ba wutan.
Gaskiya ne.
Eh? To tsakani da Allah ya kamata shugabanni, tun raini bai shigo ba tsakanin talaka da masu mulki. Kana ga dai yanzu kusan masu mulki sun fara rasa faɗa a ji a ƙasar nan.
Lallai dai kam.
Kuma a sannu ake tafiya. Wata ranar an ce ka zo kai shugabancin ma ba za ka yi ba, domin halin da ake ciki. Idan masu mulki suka yadda talakawa suka rena su, akwai lokacin da da bindiga da ɗauri ba zai hana yin talaka abin da ya so ya yi ba.
Tabbas.
Mun ɗan ga kaɗan a rigima da aka yi ta EndSARS, an ga kaɗan a rigima da aka yi na bad governance. A irin wannan aka yi revolution a Faransa a wajen ƙarni na 18,000. To ana tafe-tafe, Najeriya nan fa a yanda ake mulkanta ba za ta tafi a wasu shekaru fa yaran nan ba za su yadda ba. Yaro je ya gama makaranta, tun yana kuka, tun bai kai wannan ba a saka shi a nazare, ya gama nazare ya tafi firamare, ya je sakandare, ya tafi university, ya ta gwagwarmaya, sai in ya gama ya dawo, ko babu wani tsari da aka yi masa. Shi ma wancan ya gama ba wani tsari, wancan ya gama ba wani tsari. Akwai lokacin da za mu wayi gari yaranmu nan duka masu ilimi ne. Iyayenmu da wasu yayinmu wanda ba su yi karatu ba, duka shekaru da mutuwa duk ta shafe su. Lokacin da ƙasa ta dawo hannayen 'yan yaran nan da 'yan Yahoo da 'yan Facebook da 'yan wace tsiya da 'yan TikTok da wallahi duk ya motsa Najeriya nan za su. Sabili da haka magana na gaskiya shine ya kamata shugabanni su sama kansu daraja a ƙasan nan. Ta ya za mu yi a samar da darajar nan? Shine A duba bukatun mutane, a rinka yin abin da ya kamata, a yi shugabanci na gaskiya, ba shugabanci na morewa kawai a ta maka jiniya ana ranka ya daɗe ko kuma ana kaza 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 kaza. Wannan fa ba za ta fitar da mu ba. Akwai lokacin da zaka zo duk abin da ka tara baka isa ka zauna ka more shi ba. Idan kai ka tsira zaka iya kare kanka, to ina yan uwanka, ina iyayenka da sauransu da sauransu.
Gaskiya ne wannan.
Kada ga yanzu kidnapping ɗin nan da ake ta yi, daɗinsa ake ji ne?
Babu.
Ko ma don ma kidnappers ɗin ma 'yan ƙauye ne. Inda ba haka ba ai da ya kamata akwai wanda ya kamata su rinka satan su, da su ake sata da zama matsalar ta ƙare.
Lalle dai kam.
Da ma matsalar ta ƙare, da su ko 'ya'yansu ake ɗauka da matsalar ta ƙare. Amma da yake ɗan talaka talaka a je a ɗauki almajirai a ɗauki wa, an kai ga matsayin da wai akwai lokacin da aka ɗebi waɗansu ko naira 50 50 ko 100 100 ma ake karɓa.
Aka ringa tattara.
To ba a da abin bayarwa.
Ƙwarai da gaske.
An tatse mutanen ƙauye, sun sai da gonakansu, sun sai da shanunsu, sun biya kuɗin fansa, ana kallon su. Don Allah don annabi, anya Najeriya nan za a zauna lafiya? Wanya arewa za a zauna lafiya?
Na'am.
To amma yanzu mitin ɗin da gwamnonin suke yi da sarakunan nan, Allah ya sa a samu haɗin kan shugaban ƙasa, a tsaya yanzu a gane cewa shugabancin nan a yi shi na gaskiya, a yi abin da ya dace, a tausaya jama'a a cikin ƙasa, a yi dukkan abin da za a yi wadda ɗan ƙasa zai samu sa'ida. Amma in lokacin da aka zo duk wata ƙofa da talaka zai sha iska an toshe shi, to shi kenan talakan nan zai tafi, za a yi ƙunar baƙin wake.
Na'am.
Ina fata ka san labarin baƙin wake ko?
Na san, na san bakin.
Ka karanta Hausa ai ka san labarin ƙunar baƙin wake. To wata rana ƙunar baƙin wake za a yi ƙasar.
Na'am. To honorable, wannan gaba da ka ɗauko din ya na san ya sosa da yawa 'yan Najeriya rai, musamman 'yan arewacin Najeriya. Da hakan zan yi wani tambaya a daidai wannan gaba din na cewar mu duba ƙungiyar da su Malam Ibrahim Shekarau suka kafa na ceto ƙasar nan daga batun abin shafi yaƙi da abin shafi wato a nuna ƙabilanci, wariya, ma'ana sun yi ne domin nufin haɗin kai, wanda har an gansu sun wanke kafa sun kai ziyara wajen shi wato tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a jihar sa. Shin kana ganin irin wannan lokaci da arewa take da buƙatan wato murya guda na yin magana a madadin arewacin ƙasar nan, a madadin yanzu ko da wannan bacin wutan nan, na tabbata in a kudancin ƙasar nan ne da ba za a yi so kan wannan lokacin da ba wannan magana ake yi ba. Arewa ta rasa irin waɗannan masu faɗa, ga mu da dukkanin mukamai da duk wani abin da ake buƙata, an daina jin ɗuriyar arewa, duk abin da ya faru a ci arewacin Najeriya. Anya wannan abin da ake tafiya, idan aka tafi akan haka kamar yadda ka faɗa, za a kai gaci?
To a Bala Abdul Fattah, kayi batun maganan ƙungiya wadda tsohon gwamnan jihar Kano kuma mai girma Sanata Ibrahim Shekarau ya kafa, wadda ake kiranta Northern Democratic League.
Na'am.
To akwai ɗan abin da baka samu daidai ba, kuma lalle na ga ziyarar da suka kai wa shugaban ƙasa Obasanjo, kuma na ga gyaran da shi Obasanjo ya musu.
To.
Kuma ina tare da Obasanjo, domin Obasanjo ko ba komai a lokacin da ya mulki ya kawo muhimman sauye-sauye wadda ya ɗora ƙasar nan domin ƙasar nan ta ci gaba.
Na'am.
Komin gazawansa ya yi abun a zo a gani.
Abin ayaba.
Sannan kuma babu wani a Najeriya wadda zai ce Obasanjo bai kishin Najeriya a matsayinta na dunkulalliyar ƙasa.
Na'am.
Musamman da shi da irin su Allah ji rai Janar Ibrahim Babangida da su Muhammadu Buhari, duka wa'annan musamman manya-manyan sojojinmu na arewa wanda suka yi yaƙin Biafra suna da kishi na Najeriya. Amma Obasanjo yana gaba-gaba, ko don ya fi su maganganu, amma dai dukansu ba wadda kishin da ke wa Najeriya na ta zauna a matsayin Najeriya ba wadda za ka ce ga laifinsa.
Na'am.
Kuma Obasanjo ce wannan ƙungiya da shi mai girma Shekarau ya kafa a da sunan North, Arewa kenan, da ya kamata zamanto Nigerian Democratic League. Inda sun kafa wannan ƙungiya da sunan haɗa kan 'yan Najeriya, domin haɗin kan 'yan Najeriya yana da muhimmanci.
Na'am. Sosai.
Abun takaici da baƙin ciki da yake faruwa da kake gani. Ka duba yanzu, ka je majalisunmu ka gani, Kowa ya tafi majalisa da hulan garinsu. Tibi ya sa nasa hula, wai shi mutumin Benue ne. Babarbare ya saka nasa, mutumin Gombe ya saka nasa, mutumin Akwa Ibom ya saka nasa, Bayarabe, kowa ya kasa nasa, wai shi. Idan ka zo wannan ɗaki, lalle kana wakiltan al'ummarka ne, amma fa yanzu batun maganan ƙasa ake yi.
al'ummar
Ma'ana, abin da nake so na faɗa a nan, 'yan siyasa mu a Najeriya, har yanzu mun gagara samun 'yan siyasa waɗanda za mu iya kiransu nationalist, waɗanda su burinsu Najeriya ne, ba ko bukatansu ko wani bukatan yankinsu ba. An sani kana da buƙata a yankinka, amma a fifita ƙasar, sai ƙasar ta ci gaba, sai ƙasar ta yi kyau kafin nan yankinka yi wannan. To yanzu idan mun zo, ko me a ce Arewa, muna da Arewa Consultative Forum, muna da Arewa Elders Forum, muna da Arewa Wace Tsiya, muna da Arewa Wace Tsiya, yanzu Arewa Democratic Northern wannan. Don Allah, ba za mu iya haɗa kanmu a waje ɗaya ba ne? Sannan kuma shin kan ma a ban ce sun yi laifi a kafa wannan ƙungiya ba fa, amma kana da ɗan majalisa a jiha, kana da ɗan majalisa a tarayya, kana da gwamna a jiha, kana da minista a tarayya. Ko ina da ko ina inda ya kamata a ce bukatu ko damuwa da yanki an ba da dama a zo a faɗe shi.
Kwarai da gaske.
To wanne abu ne wadda Arewa take buƙata wanda 'yan majalisan Arewa ko a Reps ko a Senate ba su iya yi ba, sai wata ƙungiya ne za ta iya yi?
Bayan ga su ne masu yin doka da
Wanne abu ne a cikin jihar ka wadda 'yan majalisa ba su iya saka gwamna ya yi ba, kai kana waje da gwamnati za ka saka ya yi?
Wane mutum?
Amma irin waɗannan ƙungiyoyi suna da kyau a matsayinsu na pressure group, a yi maganganu, a rinka nusar da gwamnati, a rinka tada ta bacci, a rinka nuna mata hanya, a rinka caccakanta inda ba ta yi daidai ba, inda ta yi daidai a yaba mata. Yana da kyau irin waɗannan ƙungiyoyi, amma gaskiya muna da su da yawa wadda ba su da amfani. Menene rashin amfaninsu? Rashin amfaninsu kuma duka ya ta'allaka ne a ƙarƙashin INEC na Najeriya da yadda muke jefa ƙuri'a. Ba don komai ba, ƙuri'a ba ta da amfani. An gane cewa ana iya sayanta, za a iya ba da taliya a sayar da ita, za a iya ba da turmin zani a sayar da ita, za a ba wa babban ɗan siyasa kuɗi ya koma gefe ya shiru. Shi sa kowa yana ga da kuɗinsa zai iya sayan kujerarsa, kuma in ya saya magana ya ƙare. Amma inda a ce mu 'yan Najeriya, talaka Najeriya, za mu iya zama mu jajirce, mu zaɓi mutane bisa cancanta. Mutum ya zo ya baka kuɗi ka ce ƙuri'arka ba ta sayarwa ba ne, mutuncinka ba ta sayarwa ba ne, ƙasanka ba na sayarwa ba ne, jiharka ba na sayarwa ba ne. Idan za mu rinka yin hukunci, muna nuna mutane za mu iya ɗora su, za mu iya sauke su, wallahi tallahi sauran wulaƙanci da kasawa na ganganci da ake yi da duka da an wuce nan. Amma yanzu misali ka ɗauki daga hanyar Abuja ko da ka ɗauka daga misali daga Akwanga zuwa Jos, kilomita 100 nawa ne? Bai kai kilomita 200 ba.
Bai kai ba.
Ka duba wahalar da ake sha. Akwai sanatoci, akwai reps a Plateau da Nasarawa State, akwai sanatoci, akwai reps, akwai su a Adamawa, akwai su a Gombe, akwai su a Yobe, akwai su a Borno, kuma duka wannan hanyar suke bi, kuma kowa yana ganin hanyar nan. To kuma duka waɗannan suna nan ba su yi magana ba, wace ƙungiya ce za ta yi magana a ji?
A saurare ta.
A saurare ta.
Babu.
Kuma me yasa hakan yake faruwa? Because talakan Najeriya shi mai haƙuri ne, ya riga ya saduda, yana gona, yana jeji, yana fama da cututtuka, yana fama da yunwa. Shikenan, in lokacin zaɓe ya zo a ruɗe shi, wanda za a bashi burkutu a bashi, wanda za a bashi taliya a bashi, wanda za a bashi turmin zani a bashi, wanda za a bashi miliyan 1, miliyan 2 a bashi. Shikenan, a je a yi kana tsalle. Kowa ya sai da yancinsa, kowa ya sai da mutuncinsa, kowa ya sai da ci gaban ƙasansa da na 'ya'yansa da na jikokinsa. Haka fa muke ciki da to saboda haka akwai gyare-gyare, sai mun gyara yadda ake yin zaɓe, sai talaka ya gane.
To amma honorable, ina mafita? Ta ina za a fara gyaro waɗannan matsaloli?
Ni na sani da Abdul Fatah, ni da Almasu Allah Misru, ni ba san ta ina za a faro wannan abu ba, amma dai babu abun kaman ilimi. Lokacin da Demokuraɗiyya ta fara kankama a Amerika, akwai lokacin da wayanda ba su da karatu ba a ba su dama su yi zaɓe. Ma'ana tunani shine ai mutumin da baya da ilimi, bai san hagu, bai san dama, bai san gwamnati ba, kaga shi zaɓen da zai kawai zai yi bisa son rai ne.
Kwarai da gaske, shine hikimar haka.
Shi ne hikimansu. Amma har aka zo lokacin da kowa ma zai iya yin zaɓe, amma baƙaƙen fata da suka taso a wajen da sauran waɗansu wayanda suka haura zuwa a wayancan shekaru ba su da 'yancin zaɓe wanda bayi da karatu. To amma ba mu ce yanzu wanda bayi da karatu ba zai zaɓe ba, ya riga an waye. Amma ita INEC da NOA da sauran duka kafafi da ku 'yan jaridu, da bana mantawa a kafafen yada labaru ana saka talle, "Ƙuri'anka 'yancinka, ƙuri'anka 'yancinka." To yanzu ina kuke? Na gidajen labarai ina kake ta jin wannan? Babu shi yanzu. Duk yaron da yake jefa ƙuri'a yanzu bai taɓa jin wannan abin wai ana cewa ƙuri'arka 'yancinka ba. Ai sai ka zuga mutum, ka kamba shi, ka wasa shi, sai ya san meye darajan abin da yake hannunsa. Shi ƙuri'an nan kamar ya ne. Idan Allah ya baka ya, ka san darajarta. In za ka aurar da ita, sai ka san waye mijinta. Haka kuma ɗanka ne zai aure, sai ka san wa zai aura. Baka aurar da yarka ko ɗanka a kowace shashasha ko kowane shashasha.
Bai zai yi ba.
Sai ka tantance. To amma ƙuri'a mu nan yarmu ne, sai muka aurar da ita kowa.
Subhana.
Ko ɗanmu ne, sai ka aurar da shi wa kowace mace. Ba a tantancewa. In bukatan ka ya biya, an baka ₦5,000, shikenan. Ka yi shekara 4 kana shan wahala. Ka yi shekara 4, wakilin da ya baka kuɗi ka sha masa wahala a zaɓe ka, shekara 4 ba za ka yi ido huɗu da shi ba.
Kwarai da gaske, shefi.
Domin me? Domin ya rena ka. Me tunaninsa? Gobe zai ƙara maka 5,000 zama 10. In kuma kaƙi, zai sayi wani.
Subhana.
Amma inda ya san kowa ba zai sayu ba,
da kai din ma bai zai rabu da kai Gaskiya ne.
da kai din ma ba zai rabu da kai ba. To sabili da haka, matsalolin Najeriya da demokuraɗiyya da yadda ake gudanar da gwamnati abu ne da zai ɗauki lokaci. Ma lokacin ba lokacin da ake wannan ba, because in ba an samu shugabanci na gari mai kyau, mutane waɗanda da gaske kishin ƙasa suke yi, da gaske sun zo su zuba duk abin da Allah ya ba su na ilimi da hikima da basira da ƙwarewa na a saka Najeriya a gaba. Wallahi in dai a yanda ake siyasa a haka ne, to abin namu yanzu dai kana gani kusan ƙasashen Turawa. Kaga da ya kamata a ce Najeriya kamar yadda da zamanto focus ɗinsu ne. Yanzu dai kana ganin Turawa a Najeriya, in ana NTA, duk wani taro da ake sai kaga Turawa, dukkan su barayi ne yawancinsu. Su duk suna ɗaukar labarunmu, duk abin da ake yi, in National Assembly budget ake suna nan, in public hearing ake suna nan, in wani waye ake yi suna nan, in malaria ake suna nan, in wace tsiya ake duka suna nan, ko meye da hannunsu a ciki, kuma ƙasa ba tasu ba. Ka ɗauka me suke kawo, waɗansu su duka agent ne. Sabili da haka kai kana zaune a nan yanzu haka, bature ya fi ka sanin Najeriya.
Shefi komi sauƙi.
Hukumomin tsaronsu sun fi hukumomin tsaron mu sanin Najeriya da matsalolin mu. To wani irin ƙasa ne duka? Kuma muna zaune kawai shikenan. Kowa ɗan da ya samu kuɗi ya ta yawace yawace a duniya, wai shi yanzu ya samu dama, shine Dubai, shine America, shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine. To idan muka yi shugabanci da gaskiya, ai Najeriya ma zuwa za a rinka yi.
Kwarai da gaske. Na'am, to baya ga wannan, honorable, mu kalli wani batu da yake ta yawo ha'i zuwa yanzu, wanda ko ƙungiyar kwadago ma sun mai da martani, musamman idan an ga cewar musamman a kwanakin baya, satin da ya wuce, ita Bankin Duniya ta yaba shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kan tsare-tsare na tattalin arziki da ake da manufofinsu da ake ciki, inda suke cewa ya kamata a bar wannan tsarin ya tafi har shekara 10 ko kuma shekara 15, wanda akan haka kenan. Sannan kuma su Bankin Duniya a ka'ila yau a satin da ya wuce din suka fito suka karyata zargin da ake musu na cewar da hannunsu a cire tallafin man fetur. Sun ce su fa wannan maganan kar a yi da su, don ba hannunsu a cikin cire tallafin man fetur. Shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur ne a ƙashin kansa. Yanzu ƙungiyar kwadago ta fito tana zargin ita ƙungiyar, wato Bankin Duniya, ta cewar da hannunta a wajen cire wannan tallafin man fetur din. Me za ka iya cewa?
To duka abun da aka yi In baka ciki ko baka da cikakken bayanai, sai dai hasashe kawai.
Bayani.
Amma kowa ya sani ita IMF hukuma ce wadda Tura suka kafa ta bayan yaƙin duniya da aka yi, da World Bank da United Nation duka haka aka kafa su kuma a America. Kuma ba don komai ba, domin a yi ta karkata akalar duniya yadda zai biya wa Turawa bukatunsu. Kuma idan IMF suka ce ba su suka sa aka janye tallafi ba, ai ba su ne masu janyewa ba.
Lalle dai kam.
Idan na baka shawara, ai kana daman ka ce ba za ka ɗauka ba.
Lalle kam.
A to, muna ta faɗa cewa ai idan mutum ya baka bashi, ba huruminsa ne riƙa gaya maka abin da za ka yi ba. Abin da ke tsakaninku da shi, ka karɓi bashi ka riƙa biyansa. Allah bar shi sai lokacin da in ka gagara biya, sai taimaka maka da basira da tunani cewa idan kai abu kaza, kai abu kaza, zai taimaka maka wajen ka biya mu bashin nan. To amma dama da gangan suke ba da bashin nan. Su ba da bashi, wani zubin ma baka nemi bashin ba za su baka. Domin me? Domin su samu su zarge ka. In suka zarge ka akan bukatunsu, ko ka karya darajar kuɗinka, ko ka cire subsidy, ko kamfanoninsu aiki kaza da za ku yi, to kamfani kaza za ku biya aiki, kamfani kaza za ku biya. Duk abu akan tattalin arziki yake. Shi sa kake ga su ƙasashen da suka ci gaba har tattalin arzikinsu yana ta haɓaka ne kawai. Komai ko tallan sai ka fara, sai ka ga, sai ka ji mutum ya zama biliyoniya, duk abin da suka fara. Mu kuma gashi a nan duk abin da ake yi abu faskara yake. Domin tattalin arzikinsu ya ginu.
Nesa ba kusa ba.
Nesa ba kusa ba, kuma da guminmu. To sabili da haka yanzu idan IMF sun zo sun karyata, tsakaninsu da shi. Sannan kuma abin da ke faruwa da rashin jin daɗi, sannan tsakanin 'yan Najeriya da gwamnati da jam'iyya mai mulki. Ai duka kowane abu akwai zaɓi. Ko ba haka ba ne?
Kwarai da gaske.
Ai demokuraɗiyya ake ciki.
Demokuraɗiyya ce.
Idan halin da ake ciki misali bai wa ɗan Najeriya, ba dole ne duk abin da gwamnati ta yi buji daɗi ba. Amma idan akwai bayani ko akwai tausayawa, wataƙila za mu fahimta. Gwamnati ko an ba ta shawara ko ba ba ta shawara ba, ta janye subsidy. Subsidy ɗin nan ya zo ga halin da ake ciki. Amma ina tabbatar maka cewa IMF ƙarya suke yi, because na sha in ga rubuce-rubucen su ce subsidy regime a Najeriya ba za a iya ci gaba da shi ba. Wataƙila domin me ke faruwa, Najeriya mun gagara mu tsayu mu haɓaka harkan kamfanoni da kasuwanci. Mun tsaya kawai akan harkan man fetur. Man fetur ɗin aka zo aka yi daga-daga da shi, aka lalata shi, wai har ya kai ga matsayin da wai ana sai da man Najeriya ko bashi ne ko wani tsari ne, an ci wasu basussuka na wasu shekaru, saboda haka man ma kusan kaman kyauta ko ana biyan bashi da shi.
Kwarai da gaske.
Kaga wannan tsari ai bai kyau ba. To amma a ƙasa kamar Najeriya, irin arziki da albarkatun jama'a da Allah ya ba mu, ya kamata kawai akan man fetur ya kamata mu tsaya? Yanzu akan harkar noman nan, idan muka tsaya akan harkar noma, misali tsakanin Kogi, Kano, Kebbi, Ebonyi, Taraba, Benue, Nasarawa State, wallahi idan aka tsaya a nan kawai a noman shinkafa, za mu noma abin da za mu ci, kuma za mu noma abin da za mu sayar a samu kuɗin da ake buƙata.
Wannan noma a waje ɗaya kawai.
Waje ɗaya, ka bar ma sauran wayan nan. Yanzu idan aka mai da hankali akan noman ƙaro da riɗi, misali a North East, noman ƙaron na musamman Yobe da Borno, abin ya karɓi wajensu sosai. Idan aka mai da hankali a kai, za a samu kuɗaɗe masu yawa. Haka riɗin nan, haka soya beans a dukkan kusan arewacin Najeriya. Ga noman alkaman nan, lokacin gwamnatin Babangida aka fitar da noman alkama da noman sunflower, wani Wani nau'in tsiro wanda yake bin rana, ana kiransa sunflower. Yana da mai, ana fitar da mai a jikinsa. Aka fitar da wayannan tsari. Yau ina sunflower ɗin take? Kaɗan ake sossoya ta, ake sai da ta kaman gyaɗa. An ba a mai da hankali wajen noma wannan abin din. Noman alkaman nan sai an yunkura, sai an yunkura. A wani ƙaulin an ce ƙasar Amerika ita take da interest. To muna da filayen da za mu nomi alkama. Yanzu a Ukraine ne fa ake yaƙi, a Ukraine ake yaƙi, noman alkama, rashin alkama ya shafi harkar fulawa a duniya gabaki ɗaya.
Ƙasa ɗaya kawai.
A ƙasa ɗaya. Wallahi abin da za a noma a Ukraine za a noma shi sau biyu a Najeriya. Me yasa ba za mu noma ba? To ka gani, idan dai muddin muka dogara da kuɗin hanyar kuɗin shiga abu kaɗan, to dole kuma kuɗin wannan ya mana karanta. In ya mana karanta kuma, Najeriya ai baya da ci daɗi. Sabili da haka dole sai mun faɗa tunani, kowane yanki a ƙasar nan a duba me abin da ya kamata za a iya tsayawa a yi shi da gaske. Kullum ina faɗa, yanzu misali ga harkan Ajakutan nan, kaga yadda aka faro shi a 1979 har zuwa yanzu wajen shekaru nawa, kusan shekara 40 ko menene hakan nan. Gashi nan dai ake yin abun nan ya gagara. An zo lokacin Obasanjo aka ɗauki kamfanin ma aka sayarwa waɗansu waɗanda ma kwata-kwata ba su taɓa yin harkan ƙarfe ba.
Subhana.
Lokacin gwamnatin Buhari nan ya zo ya so a yi gyaran wajen nan. Abun da yake muhimmi dai, in ba na manta ba, an yi ƙoƙari dai a gwamnatin Buhari an ceto kamfanin. Duk rigingimun da yake jiki na sayarwa an riga an warware shi. Yanzu Ajakutan ya dawo na Najeriya ne. To da abin da za mu kira da gwamnonin Arewa da kuma shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya, a yi ƙoƙari a saka idanu a ga Ajakutan nan ta fara aiki. Idan Ajakutan nan yadda aka tsara ta ta hau aiki, wallahi talla duk abin da fetur ɗin zai kawo kuma ai za ta kawo. Kuma gashi dai ai yanzu kana ji kai kake maganin CNG. A duniya ana batun maganin green energy, ana ma tunanin ya za a yi a daina amfani da fetur ɗin. To yanzu jira muke yi sai Sai an daina amfani da man fetur ɗin, darajansa ya dawo wataƙila sai a barrel ɗaya, wataƙila a dala 1 za a sayi barrel.
lokacin yayi. Subhana.
Sai ya dawo wannan kafin nan mu nema kanmu mafita. To kaga ya kamata mu tafi ko da state ɗaya biyu muke ɗauka a cikin shekara 5, a tsaya a dukufa a ga wannan abu an gama da shi. Misali yanzu a dukufa a ga cewa Ajakuta daga nan zuwa ƙarshen mulkin Ahmed Bola Tinubu a ce Ajakuta ta fara aiki yadda ake so. Yana ɗaya in aka yi haka shine babban tarihi da zai bar wa Najeriya. Na biyu, mu duba noman shinkafa da aka faro daga gwamnatin Buhari nan, yaya za a yi ta ɗore? Wannan tsari da aka yi ya kawo talakan Najeriya wahala, domin an raja a noman shinkafan, an kafa kamfanonin shinkafan, amma kamfanonin shinkafa sun je sun saye shinkafa a kasuwannin ƙauye, amma gonaki kai tsaye. So yanzu talaka bai ganin shinkafa, shi sa ta yi tsada. To yaya za a yi a buɗe manya-manyan gonakai, a saka kamfanonin nan, duk wani kamfanin da yake wannan yake sarrafa shinkafa ya buɗe gona, a yi mega farms na shinkafa, a shiga Taraban nan, a shiga duk inda Allah ya musu dausayi, yadda za a yi wannan abin ya kasance cewa ana yin noman shinkafar nan sau biyu ko sau uku a shekara. Idan aka yi, ya zamanto mun samu abin da za mu ci, sai mu sayar da abin da muka rage. Nan kamfanin ta ma da karafu na Ajakuta yana aiki, shi ma ana kaiwa, muna amfani da shi, ana kaiwa waje. Matatan man fetur na Dangote da sauran na gwamnati sun zo suna murza man fetur ɗin nan a gida, mun ɗauka ana kaiwa waje. Idan aka yi haka, ana tafiya ana tafiya, sai ka ga tattalin arziki zai inganta. Idan tattalin arzikin nan ya inganta, la'alla kuɗaɗen da gwamnoni da ciyamomi suke samu da gwamnatin tarayya, wataƙila kuɗin ya ninka sau biyu ko sau uku. Idan kuɗaɗen nan suka ninka sau biyu ko sau uku, kaga babu ruwan kama da cin bashi.
Ƙwarai.
Sannan kuma kowace gwamnati tana da wadatar da matsalan da yake gabanta za ta iya yi. Amma yanzu a halin da ake ciki, shi sa kake ga matsalolin ga sunan barjak. Idan ina gani a social media, ina ga ɗan Bello yana ɗaukowa hotuna, to sai mu yi ta dariya. Ba wai abin da yake faɗi ba gaskiya ba ne. Matsalar gwamnati da kake gani kamar matsalan gidanka ne. Kana da gida, kana da matanka, kana da 'ya'yanka, kana son su, suna son ka, suna da bukatu. Gidanka na da bukatu. Wata rana gidan ma ba gidan haya ba ne, gidanka ne, kai ka saka kuɗi ka gina gidan. Kowane ko'ina da ko'ina ka bi ka sa masa kayan ƙawa, ka sa lantarki, ka saka wannan. Amma shekara 4, 5, 6, 7, gida idan ya fara maka nauyi, sai a ga kwanon kicin ya ɓantare, ka ga kofan kicin ya ɓantare, wancan gulob din ana baban wane, wannan abu fa yana ƙoƙari ya faɗi ko riga za a kana na gani.
Subhanallah.
Wani gida za a gani mai gidan da ya gina gidan, amma za a zo shekarun da zai zo sharga ne za ta cika a gagara ɗebe ta.
Allah sarki.
Me ya kawo haka? Yawa ko gida ya yi yawa, ƙarfin mai gida ya ragu. To ka kwatanta wannan da gwamnatocinmu. Gida ya yi yawa, ƙarfi yana raguwa. Yanzu kuɗi ba da daraja. Yanzu da kuɗin da za ka ɗauka ka yi kilomita 100
na aikin titi.
Na aikin titi, in da miliyan 50 za ka yi kilomita 100, a yanzu miliyan nawa za ka yi kai kilomita 100 ɗin?
Da yawan.
So hanya ɗaya ta cinye kuɗinka. Can ga minimum wage an ƙara ma'aikaci, can ga wancan, can ga wancan, kuma kuɗin shiganka bai ƙaru yadda ake buƙata ba. Kamar yadda kana aikin gwamnati misali, salarinka bai ƙaru ba, bukatunka kuma suna ta aihuwa.
Subhanallah.
Ai kaga wahala ya shiga.
An samu
To fa haka gwamnati take. Sabili da haka, wayanda suke waje da gwamnati ganin arha ake wa gwamnati. Ita ma gwamnati ba son ta ne gazawan ba. Mun sani akwai gazawa na ganganci, akwai gazawa na cin hanci da rashawa, amma a maganar gaskiya shine in ka kasa matsalolin kashi uku, to kashi biyu wallahi da rashin wadatattun kuɗi ne, kashi ɗaya kuma rashin iya gudanarwa na gaskiya.
Na'am. To ba ga wannan, honorable, bari mu kafin mu je ga masu kallo, bari mu karkare da ya kake kallon batun nan na yajin aiki. Ko da yake mu leƙa jihar Gombe, inda wato ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Gombe tuni suka janye yajin aikin saboda wani kwamiti da shi mai girma gwamna ya kawo na daidaito da kuma duba bukatun su waɗannan mutane. Tuni dai sun ba da wato al'amura sun daidaita a jami'a, har ma za a koma ko an koma makaranta. Mu duba ƙungiyar wato ma'aikatan jami'a su ma a yanzu haka da suka tsunduma yajin aiki a yau Litinin. Harkar ilimi dai sai ƙara koma baya yake ta samu a ƙasar nan. Me za ka yi cewa?
Kai.
Abin da yawa.
Wallahi dai kaga ƙasar nan da harkan malaman jami'a da gwamnatin tarayya sai a hankali. Kuma kaman 'yan kwanaki baya da suka wuce, kaman sati 2 ko 3 da suka wuce haka, kamar na ga shi tsohon ministan ilimi ya kafa wani kwamiti a ƙarƙashin tsohon shugaban ma'aikata na tarayya ya Ali Ahmad akan a zauna a duba matsalolin da yake tsakanin gwamnati da wayannan ƙungiyoyi. To wannan zama dai tun mulkin soja ake zaman nan. Zama ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma ka rasa me ake tattaunawa.
To fa.
Kuma duk da batun maganan bai wuce maganan kuɗi.
Gaskiya ne.
Jami'o'inmu ba su da isassun kuɗaɗe na gudanarwa da kuma kuɗaɗen da za a rinka biyan ma'aikata. Jin daɗin ma'aikatan nan masu aikin koyarwan nan an riƙe shi ta hannun baya. Ma'ana babu gidaje, babu motoci irin na bashi wadda da ake bayarwa, wadda at least zai inganta mutuncin wannan ma'aikaci. Kana da gida, kana da mota, kana da kuma salari mai inganci kwatankwacin irin wahalar da kake a matsayinka na malami. To a gwamnati a yadda ake tafiya da dukkan rigingimun da ake, kaga dai gwamnati ta nuna ta gaza, kamar ba za ta iya ba. Sannan idan ka zo Ka ce wa'annan jami'o'i kuma a tallatar da su, a sayar da su wa 'yan kasuwa. Idan an yi haka, ba a kyautata wa mafiya yawancin bayan Allah a ƙasar nan ba, domin hakan zai toshe ƙofa da ɗan talaka zai samu ilimi.
Kwarai da gaske.
Ilimi na mai zurfi. Kaga sabili da haka akwai issue na sociology na education. Idan aka tafi a haka, mai ƙarfi ya karatu mai zurfi, wanda bai da ƙarfi ya tsaya a sakandare, kaga an sake raba ƙasar.
Lallai dai kam.
Kaga an sake ƙarfafa masu ƙarfi, shi kuma mara ƙarfi an ƙara raunata shi.
Raunata shi. Tabbas.
To shi sa ake tafiya rai kwakwai mutu kwakwai. Amma kuma su kansu malaman jami'a sun sani, a ƙasashen da aka ci gaba, jami'o'i ba su zauna kawai suna jiran kuɗaɗe na gwamnatin tarayya ba. Su a can suna gudanar da jami'o'in nan tamkar kaman a ce an naɗa ka MD na kamfani ne, da kai ne da ma'aikatanka za ku yi ta dabarbarun da za ku yi ta samowa wasu kuɗaɗe daga duk inda ya kamata domin ci gaban makaranta. Mu kuma a nan yanzu ana naɗa ka, sai a ta bugawa a jarida "congratulation", ana ta kowa na taya ka murna, wai wani yanzu ya samu wata dama da shi ma zai yagi rabonsa.
Subhanallah.
Maimakon ya nemo ne a ƙara akan abin da gwamnati take bayarwa, a'a, yanzu abin da ake bayarwa shi ma zai zattare nasa, wancan ma yana jira, wancan ma yana jira.
za a Kasa da shi shi ma.
To sabili da haka abubuwan Najeriya akwai abubuwa da dama wanda rashin gaskiya da rashin kishin ƙasa ya tarnaƙe zukatanmu. Amma har ga Allah, a malamin jami'a a Najeriya ba a ɗora shi a kan salarin da ya dace ba. Ba ma na jami'a ba, duka malami ma a Najeriya, duk malami a Najeriya. Amma ta yaya za a yi a samu ingantuwan wayan abubuwa muddin tattalin arzikin ƙasa bai ingantu ba? To ai kaga ba ta yadda za a yi a samu ƙarin kuɗin yadda ake buƙata. Ita ma gwamnati ba wai tana da kuɗin nan ne ta ƙi bayarwa ba, ba ta da shi ne. Yau ta saki kaɗan, gobe a yi rigima, ta sake kaɗan, gobe a yi rigima, ta sake kaɗan, ba ta da shi ne. Mu yi wa Allah, mu yi wa Annabi, dukkan 'yan Najeriya a haɗu da masu ilimin Najeriya da attajiran Najeriya da 'yan siyasar Najeriya, mu haɗu mu nema wa ƙasar nan mafita, musamman akan harkan tattalin arziki. Domin idan tattalin arzikin nan ya zauna, wallahi kusan kowane abu zai bi yadda ake, zai tafi yadda ake buƙata. Amma muddin ƙasa ba ta da arziki, kuma gashi yawa muke yi, yawa muke ta ƙaruwa, babu wani control akan yadda ake hayayyafa a ƙasar nan, to kaga fa ba yanda za a yi komai ya kyau. Sabili da haka gwamnati in ta ɗan buɗe makaranta, sai ta ƙyale ku da halinku.
Shikenan.
Sai ta ƙyale ku da halinku, because ba za ta baka abin da ba ta da shi ba.
Na'am. To wannan haka yake a honorable. A daidai lokaci bari mu je mu numfasa kafin nan mu dawo ba masu kallon mu dama su ma shigo su bayyana nasu ra'ayi. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jidda tattaunawa na take kasancewa tare da Honorable Kabir Muhammad Kukan Daka, wanda a daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayi a cikin shirin. A yanzu ga sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗi.
To da masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu lokacin naku ne za mu ba ku dama da shiga cikin shirin. Ga lambar na aka akwatin talabijin ɗin ku, ga kiran na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hajji Abi Fitana, barka da rana, barka da ƙoƙari.
To barka ka dai hawa ka ta sauƙi da bai jihar Katsina.
Fatan alheri tare da babanka, Allah ya saka mishi alheri a cikin bayanan da na ji shi yayi.
Na'am.
Wata kan ni zan yi lokaci ne gaskiya akan maganar gwamnatin jihohi. Tsakanin Allah suna samun kuɗi a ƙasar nan, amma ni a tunanina ba sa yin abin da ya dace ne a jihohinsu gabaki ɗaya.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa, gwamnatin jihohi a kuɗaɗen da suke samu, wata kan inda za a ɗauki kuɗin, ni a ce ni a kira ni kawai misali ni a nan jihar Katsina ta a bani kuɗi ma, misali a ce a bani naira biliyan 20 a jihar ta ta Katsina. To muna da ƙananan hukumomi guda 34 a jihar mu ta Katsina. Ina mai tabbatar maka kowace karamar hukuma sai na gamsar da ita ga ainihin wuta da hasken rana a wa'innan kuɗin. Kuma wa'innan kuɗin ba wasu kuɗaɗe ba ne wanda ba su taka sun karya ba a ainihin
Wai kawai za tambaya da biliyan 20 din?
Wallahi da biliyan 20, ƙananan hukumomi na guda 34 a jihar ta, kowace na samu mata da ruwan lantarki, ai sa mata da ruwan famfo wanda zan sa hasken sola, sai na ba su wuta. Amma sai ka duba gani gwamnatocin jihohin nan suna samun kuɗi maƙudan kuɗaɗe, amma sai ka rasa kuɗin ina suke shiga. In ka je ka duba a asibiti, sai ka kuɗin ba su a asibiti. In ka duba a hanya, sai ka kuɗin ba su a hanya. In ka duba a ainihin a harkar gona ɗin nan, sai ka kuɗin ba su a harkar gona. To shin kuɗaɗen nan ina ake ba su? Wai menene ake da kuɗaɗen nan? Ko kuɗin suka biya kuɗin albashi kaɗai suke biya, shikenan aikin da suke? Tunda mu a yanzu na tabbatar da cewa gwamnonin nan ba su aikin, ba sa yin ayyuka, ba sa yin kwalta, ba sa yin titina, ba sa yin aikin samar da ruwa. To kuɗaɗen nan ina suke zirarewa ne? Ka gani? Saboda haka harkar noman nan magashi ta ƙara lalacewa. Yanzu a nan jihar mu ta Katsina ya kamata a ce gwamnatin jihar Katsina ta zo ta samar da wasu kimiyoyi haka na aiki na ainihin noman rani wanda ake da sola haka. Kamar ni dan na ga gida, ga gina da gidan gona wanda sai na gina sola guda 17, in goma 17 na gina. Ina amfani da noman rani. Yanzu ba abin da haɗa da ainihin man fetur. Ina noma shinkafa, ina noma tumatiri da kabeji ɗin nan da tumatir da tattasai, ina noma su. Amma duba ga cewar wurin su ba sa iya saboda tsadar man fetur ɗin nan. To ya kamata a ce gwamnatin jiha ta shigo cikin irin wa'annan abubuwan, ta samu ƙananan hukumomi ta bubuɗe wa'annan abubuwan. Ina mai tabbatar maka in aka yi wannan za a yi maganin ta'addanci ma da ake fama da su ɗin nan, tunda ai zaman banza suke kawo wanda ta'addancin da ake yi da suke karuwa. Tunda a yanzu duba ga cewa in ka je asibiti a yanzu, ina mai tabbatar maka da fita akan kuɗin rijista ko wasu abubuwa.
Wallahi tallahi ba za ka samu dai sai iyalanka su mutu. Kuma akan maganar wannan wutar lantarki ɗin nan da ake fama da ita, ni abin da nake cewa har kullum, so ake a raba tsakanin arewa da kudu. Wannan shi ne sansumin da ake, kuma su ainihin manyan mu da suke arewacin Najeriya ko sun san wannan abun, suna amfana da wannan abun, amma sun yi watsi da wannan abun. Amma abun zai tasiri sai zuwa nan gaba kaɗan zai tasiri. Amma ina bai tabbatar maka wannan sansomi ne cewa a raba ainihin Najeriya, a raba kudu da arewa. Kullum fatan da muke, Allah kawo shugabanni na gari wanda za su taimake mu. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi ta bai jihar Katsina.
To muna godiya Habu ga kantin sauƙi Dabai jihar Katsina. A Honorable Kadeji mai kira na farko daga jihar ta Katsina, inda yake tashi da za a bashi naira biliyan 20 a ƙananan hukumominsa kusan 34, zai iya gamsar da su da ruwan famfo har da ma wutar lantarki. Amma kafin mu je ka cewa wani abu, bari mu ɗauki wani kiran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina? To an samu tangarɗa na sadarwa. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigo a cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna, wanda mun tattauna batutuwa da daman gaske, kama daga matsala na tattalin arziki, matsalar siyasa da kuma wato ƙasa ɗin karan kanta, musamman ma arewacin Najeriya da wasu abubuwa da yawa wasu yankuna suka yi mata nisan gaske da dai makamantansu. A honorable, kafin wani kira, duk da ma dai ga wani kiran kuma ha ila yau. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fata ba hasken lantarki na ce ba, wutar famfo na ce, hasken bohol masu amfani da hasken rana.
Ok, ruwan famfo kawai, iya ruwan famfo.
Yauwa, iyakacin famfo mai amfani da hasken rana ƙananan hukumomi guda 34.
Da naira biliyan 20.
Sai na gamsar da su, inda za a ba ni naira biliyan 20. Wallahi kowanne sai na gamsar da su ba a ƙara sai ma ruwa ko a garin
To muna fatan duk kwaraɗa zai ji wannan sako naka, Habu ga kantin sauƙi, ta da fatan cewa shi gwamna din ko zai neme ka ya baka wannan kwangila din, watakila a iya cewa za a kai gaci. Ha, honorable, me za ka iya cewa?
To, Habu Kantin Sauki.
Na'am.
Barka da ba da gudumawa. To shi batun maganan harka na ci gaba ko batun maganan tattaunawa kan abin da ya shafi al'amura na jama'a, ba wadda zai ce shi kaɗai fi kowa sani, kowa da abin da ya sani.
Na'am.
Kuma kamar yadda ka faɗa, a wasu gwamnonin, ba za mu ce duka ba, domin duk lokacin da ka ce duka, to an saka wani nau'i na rashin fahimta a ciki.
Na'am.
Ni dai misali kamar jihata, ina alfahari da irin ayyuka masu muhimmanci da inganci wadda mai girma gwamna na Alhaji Muhammadu Inuwa yake yi a Gombe. Sai abin da ba za a rasa ba wadda ɗan adawa zai faɗi.
Na'am.
Kuma hakan wasu jihohin ma ana yi.
Tabbas.
To shi sha'anin batun maganar kuɗi da aiki da kake gani wa al'umma, kamar ɗa ne da uba ko mata ne da miji. Wata rana mata takan iya tambayar mijinta ta ce me yake yi da salarinsa ne?
Lalle.
Bata san ta manta ita take cinye salarin. Haka kuma wata rana in ɗa kake da shi yake aiki, wata rana sai ka ce ɗanka me yake da kuɗin, me yake da salarinsa. To gaskiya, maganan gaskiya shine na yarda da abin da yake faɗi. Yanzu kawai misali biliyan 20 da ya faɗa, idan an raba ta a ƙananan hukumomi 34, za a samu kusan a miliyan 586 da 'yan abin kai.
Da huɗu. A kowace ƙaramar hukuma.
Inda misali za a ɗauki wannan kuɗi kamar yadda ya faɗa ɗin, a ce a raba su hakan nan ɗin, lalle da za ka iya ganin wani abu. To amma ai babu state ɗin da take, misali Katsina ba ta samun biliyan 20, ai ba ta samun misali biliyan 20. Wata rana na taɓa gaya waɗansu, nake ce musu to yanzu misali, yanzu ka ɗauki kuɗin da duka ake bewa gwamnatocin arewa, gwamnonin jihohi, misali ko a miliyan, a ce biliyan 7 7 ake bayarwa, idan ka lista ta biliyan 7 sau 19.
Na'am. Adadin yankunan da jihohin da ake da su a arewacin ƙasa.
Misali a ce to babu gwamnoni sai local government, duk wayannan kuɗaɗen kawai A haɗa a raba su a local government. Da za a samu misali ci gaba mai ma'ana. So ita gwamnati gaskiya al'amarinta wanda bai ciki ba abu ne wanda yake na tafiya a miƙe kamar yadda kake ganinsa ba. Akwai ɗawainiya kala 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 kala. Ba za a ce babu ɓarna ba, wallahi akwai ɓarna, amma ina tabbatar da cewa sannan kuma na biyu akwai rashin kishin kai, akwai rashin shugabanci na gari. Domin idan da kowa zai zauna, misali kamar yadda ya faɗa, idan za a kawo wutan sola a local government kaza, nawa ne za mu iya kashewa? In za mu tona bohula bohula masu aiki da wannan da hasken rana guda nawa za mu iya tonawa? Idan aka ɗauke su ana bin su daki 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 daki, da wasu abubuwan ba za a ce an rasa su ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma rashin tsari da rashin hangen nesa ya sa muke cikin halin da muke ciki har zuwa yanzu. So amma ba a taru an zama ɗaya ba, akwai masu ƙoƙari, kuma dama shine amfanin demokuraɗiyya. Wane ya taɓa, wani ya zo, haka da za a yi ta yi har rai ya halinsa. To sabili da haka ci gaba zai zo. Ci gaba zai zo.
Wani kira da kan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Na magana da Kafin Muhammad daga Wase, ƙaramar hukumar Wase.
Ta jihar Bauchi, ok, Plateau.
Plateau.
Ina gudumar ka a cikin shirin?
Eh to, gudunmawa cikin gida gaskiya ana rabu ya faɗa gaskiya. To, Allah ka ga yanzu aka a yanzu na Plateau ne, wallahi yanzu gwamnan mu na Plateau na ba wani duk hawa wani aikin da yake kuma kuɗi na zuwa. Ko kwalbati bai yi ba.
A yankin da kake ko kuma a kaf jihar Plateau?
Kaf jihar, kaf jihar.
Yanzu kana so ka ce tunda gwamna ya tsawon watanni 16 ba abin da gwamna ya yi?
Wallahi ba zan ka fara ba, ba abin da ya yi.
To, za mu binciki wannan magana naka, za mu bibiye ta.
Allah bai zan yi kafara ba.
To, ka ba mu aikin yi.
Amma da ka fara kafaran tukunna. Eh, ka fara kafaran, domin a gaskiya ai dai a abin da ɗan abin da na sani na gwamnati, ai zai yi wahala a ce mutum ya zo ya yi wata 16 yana zaune bai ce kowane lambatu a gyara ba. Kai, gaskiya ban karyata ka ba, amma ina ga kamar zai da wahala. To me zai gaya jama'a me yake yi? A jama'a babu ba a yi babu a majalisa ba a yi budget ba ne, bai kawo tsarin abin da zai yi na shekara ba ne.
Ina ma 'yan majalisar jihohi suke?
Ƙananan hukumomi 17 na yi, kuma duk kusan sati suna haura Jos.
Ina 'yan majalisar dokoki na jiha da suka bar shi zauna har misali wata 16 ba tare da an yi abun sisi ba a jihar ta Plateau?
Sun zama ɗaukar tare da su.
To ba damuwa, mu dai yanzu ka ba mu aikin yi, ka bi mu bashi daga nan zuwa sati, in Allah da za mu kawo maka ayyukan da Plateau din suka yi, in ma babu za mu tabbatar da haka.
To shi kenan.
Wannan aiki ka ba mu.
To, ina jira.
To, an gode ma.
Insha Allah rabbi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amma
To Honorable Kadeji, wani babban magana da yake cewa shi har yanzu a cikin watanni 16 nan akwai zai iya yiwuwa a ce gwamna ya zauna wata 16 ba tare da ya ce komai ba, kuma kuɗaɗen jihohi suna shiga, kuma ga tallafe-tallafe da duk wanda aka yi a gwamnatin nan tare da shi, shi ma ya karɓa?
A'a, to ni dai na farko ba Allah Misir ba ne. Na biyu kuma ba zan karyata shi ba tun da jiharsa ne. Amma a abin da ɗan guntun abin da na sani na gwamnati, wadda kai ma ina ga wataƙila za ka yadda da ni.
100%.
A'a, ko ba 100% ba dai za ka iya yadda da ni akan zai zamanto da wahala a ce mutum ya yi wata 16 yana zaune bai komai wa jiharsa ba.
Zai wahala.
Me zai gaya wa 'ya'yansa? Me zai gaya wa matarsa? Me zai gaya wa da suka zaɓe shi? Me zai gaya wa jam'iyyarsa? Ina ya kai kuɗin? Ba za a rasa abin da ya ba. Wataƙila dai Allah bai sa an ɗaga ƙafa an je wajen ko an ɗaga idanu an ga abin da aka yi ba. Amma dai a ce ba a yi ba kwata-kwata, gaskiya dai na san kafara zai kama ka.
Musamman ma da ya ce a karamar hukumar Wase, wataƙila don shi yasa na ƙara tambayansa na ce ko a yankin da yake ne aikin bai je ba, Amma ka ji ya amsa da cewar duka kan faɗin jihar Plateau.
Duka,
To kai kenan watakila ma abocin yawace yawace ne daga wannan karamar hukuma zuwa wannan karamar hukuma. To akalla ina ganin, Honorable, kasancewar ana ta samun tangarɗar na'ura, amma dai ga wannan kira ɗin yana shigo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Maman
To Maman Zainab, daga ina kike kiran mu?
Daga Sokoto.
To daga Sokoto, ina gudumawarki a cikin shirin? To mutanen Sokoto, an samu tangarɗa na sadarwa, tare da fatan zaki ƙara dawowa a karo na biyu domin ba da taki gudumawar. Watakila ke ma abin da yake faruwa a Plateau watakila haka yake faruwa a jihar ki ta Sokoto, saboda watakila ta ba ta data gudumawa. Wannan dai shiri yana ba kowa dama ne ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa daidai da abin da ita kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma wato a kundin tsarin faɗan albarkacin baki na aikin jarida da dai makamantansu. A honorable, bari mu kalli wasu shawarwari saboda kasancewar lokacin ya riga ya kure mana. A ga wani kira da bisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wani ce na dawo.
Yawwa, to barkanki da sake dawowa. Ina gudumawar ki a cikin shirin?
Ina kai gudunmuwar da zambai baba na yi wata magana ce na
Na'am, babanki yayi magana, ya ce me?
Da ya ce wai in mace ta tambaye ka ina kuɗin ce wajen.
To sai ki ce me?
Sai ya ce wai ina kuɗin ce wani kika kai. Sai ni ma na ce mai gida na wai ni ban ce a ta kai kuɗin ce wajen ƙaunar ke, to ina kika ci abinci.
To a honorable, to ina bari isar bakon namu abin da kika faɗa don bai ji ki da kyau ba. Wai tana tare da mai gidanta da suna kallo a daidai kabar da kace wai idan an yi maganar kuɗin cefe ne, ka tambaya kai ina kake kai salarin ka, sai ka ce wa to ita wasu take tambayar sa wai ina kai kuɗin salarin sa da yake kaiwa. To a fara bari mu karkare, wani shawari zaka ba 'yan Najeriya?
To shawara dai, kullum tatsuniyan gizo ba ta
wuce na koki, gaskiya ne.
Mu dai Allah ya halicce mu a ƙasa Najeriya, kuma ƙasa mai albarka na mutane da kyakkyawan yanayi. Abin da muka rasa a kowane mataki, mun rasa shugabanci masu inganci ƙwarai da gaske. Kuma idan an ce shugabanci, ba ana nufin shugaban ƙasa, gwamna, dukkan kowane mataki, ko a matsayinka na mai gida ko limamin anguwa ko dattawan anguwa, kowa shugaba ne a nasa matakin. Wannan ƙasa tamu mun yi watsi da ita. Kowa ya sa bukatun kansa a gaba. Da ba zan manta ba, lokacin muna yara, idan yaro ya tsintuwa ya kawo gida, karɓa ake a nemi mai shi ko a ce ya mai da shi inda ya samu.
inda ya Na tabbas.
Yau idan yaro ya kawo, uwa za ta ce Allah ya baka, kawo.
Subhanallah.
Wannan yaron da uwarsa ta koya masa rashin gaskiya, shi zai tashi ya zama gwamna, shi zai tashi ya zama sanata, shi zai tashi ya zama ɗan majalisa, shi zai tashi ya zama headmaster.
Da wannan ɗabi'ar kuma.
Tun yana yaro aka koya masa wannan abin ɗin. Sabida haka gidajenmu nan sai mun gyara su, sai mun koma tarbiyya irin na da. Da misali abinci wannan, iyaye suna koyar da yadda ake cin abinci. Yau mun sakalta 'ya'yayenmu, yaro yana kwance daga kan gado ma a zai rinka sa abincin a bakinsa. Budurwa tana gidansu sai an nema mai dafa mata abinci. Ko yaro a kai shi makarantar Muhammadiya a mota, a kai shi makaranta na boko a mota. Idan ya gama, lokacin da ya gama kace je ya aiki, ta ya zai aiki?
Komi yi masa aiki.
Komai yi masa ake yi, aikin ma ba zai iya yi ba.
Tabbas.
To sai mun fa sake dawowa da tarbiyya irin na da. Ba wai ci baya bane, ci gaba ne. Dole sai mun koya wa 'ya'yanmu zama na gaskiya, kuma kowa sai an nuna masa abin da ake kira dignity of labor. Yanzu mutum yaro ya ci abinci ko yarinya ta ci abinci, tana jin kunyan wanke kwano a gidansu, kwanon da ta ci abinci.
Sai an wanke.
To wa zai wanke mata? In ta je aiki, to ta ina za ta yi wannan aiki? Na taba zuwa asibiti, na samu wata yarinya ana tura wata nurse, yar makaranta ne ma, ana tura patient haka ta ɗauke ya ɗan dafa abin, tana kyaman ma patient ɗin. Na dakatar da abin ɗin, na ce to ke kowa ya babanki ya kamata a kore ki a wannan wajen. Wayannan mutane suka tsaya suna kallo na. Na ce Tun baki zama cikakkiyar ma'aikaciyar asibiti ba, kina kyaman Kina kyaman mara lafiya.
mara lafiya.
Amma domin kin ji cewa aikin kiwon lafiya akwai kuɗi da yawa, kike so ki zo ki gama training a zo a ɗauke ki, ko ba aikin zaki wa al'umma ba. To irin wayannan attitudinal dole sai mun canja halayenmu.
Gaskiya ne.
Dole sai mun koya wa 'ya'yayenmu kowa ya saka jikinsa ya yi abu. Amma lalacin da muka koya wa yaranmu, to in muna gadara ko mun samu wasu kuɗaɗe mun ajiye musu, wallahi kuɗin ma ba za su iya sarrafa shi ba.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ba za su iya sarrafa shi ba.
Na wannan haka yake, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske kasancewar ga shawarwari masu kyau, kuma ga lokaci ya cin mana, za mu dakata ana alabashi don muka samu wani lokacin ma daura daban. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ya zo muka daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon na Honorable Kabir Usman, wato Kukan Daka. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, sai ku da ku bugo, muna ba ku haƙuri na rashin kyawun sadarwa wanda ba ku iya samun mu kai tsaye ba. Sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe da sauran abokan aiki da suka taya dukkanin shirin ya zo muku. Nake wani fatan mu tara da ku gobe dan Allah kan da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.